Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sirbajo kashi na 11. An kwashe sama da awa 2 sannan likitoci suka fito, da sauri su Al'amin suka nufe su. Tambayar su Al'amin yake ya Aisha take. Ɗaya daga cikin likitocin ne ya ce she is fine, but I'm sorry to say we lost the baby. Godiya ga Allah Al'amin yayi da ya tsallakar da Aishan siratsi, yayin da a gefe ɗaya kuma yana jin ɗacin mutuwar bebin gami da tausayawa Aishan duba da ganin yadda ta ɗora buri akan ɗan. Dokta ne katse shi da yana son ganin sa a ofis, akwai magana. Da sauri suka bi bayan shi zuwa ofis ɗin. Hakuri ya soma basa sannan ya ce Aisha ta wahala da yawa, wanda hakan ba a son faruwarsa ga mai naƙuda. Kuma hakan ya faru ne sakamakon shan ƙwayoyin hana ɗaukar ciki da ta yi amfani da su a can baya. Sanadin haka ne ya jawo mahaifarta ta samu matsala, in dai ba wani ikon Allah ba zai wuya ta sake haihuwa a rayuwarta. Al'amin gaba ɗaya rikicewa ya da jin zancen likitan, haka mamanta. Hakuri daktan ya dinga basu, daga ƙarshe ba su takarda da ta tabbatar da binciken su. Bayan sun bar ofis ɗin doctor ɗin, ɗakin da aka kwantar da Aishan bayan an fito da ita daga operation ɗin suka shiga. Tana kwance tana bacci, har yanzu akwai oxygen ɗin a hancinta, tausayinta ne ya kama su duka. Suna nan zaune aka kawo musu gawar bebur fa a cikin tawul kamar mai rai. Al'amin ne ya amshe shi ya dube shi, wasu hawaye ne suka zubo masa ganin bebin ba inda ya baro Yusuf. Ma'ana shi ma da shi yake kama. Mamanta ya ba ita ma ta gani ta masa addu'a. Waya sai ciro ya dinga ɗaukar bebin hoto sannan ya amshe shi ya tafi da shi gida domin a masa sutura. Gidan iyayensa ya kai gawar, su ma sun tausaya wa Aishan gami da yi mata fatan samun sauƙi, shi kuma Allah ya ji kansa. Bayan sun shirya yaron suka masa sallah, makabarta suka nufa domin binne shi, ita kuma momi ita da Amal da matar Kabir asibitin suka nufa domin dubo Aishan. Su momi sun iso asibitin lafiya, sai dai su ma suna ganin Aisha sun yi matuƙar tausaya mata har kuka suka yi saboda tausayinta. Sirbaji Alamin ne ya kira ta ya sanar da ita abin da ya faru. Allah sarki baiwar Allah, kuka ta dinga yi kamar ita abin ya sama. Roƙon shi ta shiga yi akan za ta sa direba ya kawo ta ta duba ta. Kin amincewa ya ce ta bari zai zo su taho tare. Haka dole ta haƙura don ta san shi kaifi ɗaya ne. Kwanan Aisha ɗaya asibiti ta farka, abinda ta haifa ta fara tambaya, duk cikinsu an rasa mai bata amsa. Sai Al'amin shi ma daurewa ya yi mata bayanin. Kuka ta sa musu tana faɗin wallahi ba zan yarda ba, wato ta kashe min shi hankalinta ya kwanta, in na yarda Allah ya tsine min, dole sai ta biya ni yaro na. Haka dai ta zage-zage, da sauri suka kira likita ya sake yi mata allurar bacci. Al'amin koran shi ɓaci yayi da jin zantukanta, wato ita har yanzu ba za ta yi hankali ba kenan. Satin ta ɗaya aka sallame ta, ko da ta dawo gida kullum zancen ta Sirbaja ta kashe mata ɗa, ita ba za ta yarda ba. Ƙawayenta sai ƙara zuga ta suke akan lalle Sirbaja ce ta kashe mata yaro. Kwanan Aisha 10 da haihuwa Al'amin ya kawo Sirbaja ta duba ta, tana ganin Sirbaja wani ihu ta yi ta yi kanta, da sauri Al'amin ya riƙe ta, ƙoƙarin ƙwacewa take amma ta kasa saboda jikinta ba ƙwari, masifa ce kawai irin ta Aisha. Magana ya fara da cewa Aisha ya kamata a ce yanzu kin girma, dan Allah yaushe zaki daina ɓata min rai ne? Sama da shekara 10 kullum da ɓacin ranki nake kwana? Me ne miki haka Aisha yake burin kashe ni? Why Aisha? Dama ashe ba da gaske kike so na ba, kin aure ne domin ki kashe ni da bakin ciki? Ina san da kike ikirarin kina yi min, sai yaushe zan fara jin daɗin zama da ke? Iye Aisha, ni ne fa Aminu, amma ni ke wato zarci irin haka? Nagode. Yana gama faɗa mata haka ya sake ta ya bar sa a gurin ya wuce ɗakin shi. Jikin Aisha gaba ɗaya ya gama mutuwa da jin kalaman Al'amin. Kuka ta rushe da shi a gurin tarsa me ya dace ta yi. Tunda take da Al'amin yau ne mata kalaman da suka dagula mata lissafi, amma ba ta jin za ta yafe wa Sirbaja abin da ta mata. Sirbaja ce ta katse mata tunani da cewa anta dan Allah ki haƙuri ina bata miki ne. Allah ya huci zuciyarki, Allah kuma ya baki lafiya ya ji kan bebin ya sa masu ceton mu ne. Ko kula ta Aisha ba ta yi ba bare ta yi tunanin za ta amsa. Sirbaja miƙewa ta yi ta fice daga ɗakin. Ɗakinsa ta nufa ta same shi yana zuba kaya a wardrobe, ta yashi ta yi suka gama zuba kayan. Lura da ta yi hankalin shi a tashe yake yasa ta shiga kwantar mishi da hankali har sai da ya samu nutsuwa. Daga nan aka fara rayuwa mai daɗi. Da daddare ɗaukar Sirbaja yayi suka tafi gidan iyayensa, sun yi murna sosai da ganinta, su mata musu gaisuwar rashin da suka yi. Da za su wuce ne mami ta ce su wuce da Yusuf don ta san sun fi su buƙatar shi a kusa da su. Kawai ci ne kawai suke yi musu. Wayyo daɗi, Sirbaja ji ta yi kamar ta goye momi. Godiya suka musu sosai, daga nan suka musu sallama. Dan gobe Sirbaja za ta koma Abuja saboda tana da exam. Daga gidansu gidan ƴan uwan maman Sirbaja suka je, sun yi murna da ganinta sosai, sun jima a gidan sannan suka yi gida. Washe gari da safe Al'amin ya haɗa su da direba ya mai da su Abuja saboda shi ba yanzu zai taho ba, sai jikin Aisha ya ƙara sauƙi. Duk da mamanta ce ke zaune da ita sai aminanta da kullum suke gidan. Sannan a hankali Aisha ke samun sauƙi har ta warke gaba ɗaya lokacin da na Al'amin ya koma Abuja gurin aikin shi. Komawa shi ba jimawa aka sa Yusuf a makaranta saboda Yusuf in ya faɗo wata maganar zaka ɗauka ba shine ya yi ta ba. Aminan Aisha dai lokaci yayi inda kowaccensu ta samu mijin aure kuma dukan mazajen a Kaduna suke, sai dai unguwa ce kowa da tashi. Sai an riga yin bikin Zuli da sati 2 za a yi na Ruki, wai yo rawar kai ai Aisha ce ta ɗauki nauyin yi musu saitan kujeru dukansu. Abin ya musu daɗi sosai yayin da a zuciyarsu ko mugun fata suke mata. An fara hidimar biki su Aisha ba zama su ne nan su ne can. Ranar Asabar aka ɗaura auren Zuli da mijinta Musa. Sosai aka yi bidiri a bikin inda aka kai amarya gidanta da ke Makarfi Road, can hayar Rigasa, layin Tattali Blocks, sai mu ce Allah ya bada zaman lafiya.
Haka lokacin bikin Ruki ma ya zo aka sha biki inda ta auri wani mai suna Baballe, ita ma an kai ta gidan mijinta da ke unguwar Dosa, layin Commissioner Road. Al'amin ne zaune yayin da Sirbaja ta yi matashin kai da cinyarsa suna hira. Al'amin ne ce, "Madam, yaushe zaki bani new baby ne?" Ya faɗi yana shafo cikinta. Dariya ta yi mai ɗaukar hankali, hannu ta sa tana wasa da dimple ɗin shi, sannan ta ce, "Lalle ma mai diyan nan, na fahimce ka so kake ne saurin tsufa. In banda abinka ai yanzu hutawa ya dace in yi." Cuno baki ta sannan ta ci gaba, "Don haka ma ni ka daina wannan maganar yanzu. Ka bari sai na gama karatu." Al'amin mamaki ne ya cika shi na ganin zallar ƙuruce Sirbajo, wacce ya fahimci dole sai ya saita ta a hankali. Magana ya fara yi da cewa, "Baby, ya ke magana kamar baki da ilimi. Menene aibi in kin haihu yanzu? Kar ki sawa kanki aƙida ta wasu mutane marasa tunani. To ni dai soyayyar da zaki nuna min ita ce ki haifa min yara. Ta yaya yaro ɗaya kawai kice kina so ki huta? Hutun jaki da kaya?" Ita dai tunda ya soma magana kallon shi take tana murmushi, dan dama ta faɗi ne ta ji me zai ci. Kallon ta yaga tana dariya, dakatar da magana yayi yana dubanta, rungumo shi tayi tana dariya tace, "My legend kenan, mai da wukar Sirbaja tsokanar ka take yi, haifa maka yara in dai Allah ya ba mu yanzu na fara, so no need to be worried." Rungume ta yi, shi ma yana dariya yace, "Lalle baby, wato kin mai da ni kakanki ko? Sai ki faɗi magana da kika san dole sai na tada jijiyar wuya ko? To daga yanzu na gano ki, ba zan ƙara ɓata baki na gurin magana ba, wannan ne hukuncin ki." Yana faɗin haka ya sure ta yi cikin ɗaki da ita suna dariya. Zuli da angonta Musa soyayya ce aka shata ba ta wasa ba har na tsawon wata guda. Baya ga haka, yau tun safe Musa ya fita ya bar gida, shiru bai dawo ba har ƙarfe 10 na dare. Hankalinta in yayi dubu ya tashi, gashi wayar shi ta kira tana ringin amma ba a daga ba. Tana nan zaune a falo ta ji alamun buɗe gate, leƙawa ta window ganin motar shi ke shigowa ya sa hankalinta ya kwanta. Da sauri ta je ta buɗe ƙofar, sannan ta juya ɗakinta ta ƙara gyara makeup ɗinta, ta fesa turare, sannan ta dawo falon. Sai dai me, tana zuwa falon Musa ta gani da wata yarinya, ma'ana karuwa, ta riƙo shi yana tangaɗi, ga kwalbar Gulder a hannun shi yana korawa. Salati dai tana faɗin, "Na shiga uku. Musa, me zan gani a cikin gidana? Giya da karuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ba zai yiwu ba." Kan budurwar ta tana faɗin, "Wallahi yau sai zina ta zama ƙarshen aikinki a duniya, matsiyaciya tsinanniya." Musa ne ya katse ta da cewa cikin muryarsa ta maye, "Na rantsi da girman Allah, wallahi kika kuskura kika taɓa man Blessing sai na fafi miki ciki." Kuka ta sa ta ce, "Musa, yanzu akan karuwa zaka hallaka ni?" Amsa ya bata da cewa, "Eh, karuwar, kuma wallahi ta fi ki daraja a idona. Ke ba ke ba ma uwarki ma ta fi ta mutunci a idona. Don haka ki kula." Yana gama faɗin haka ya ja hannun Blessing suka shiga ɗaki suka kullo ƙofa. Kai ta dafe ta faɗa kan kujera tana kuka iya ƙarfinta. Tuge ɗan kwalinta tai tana ta share hawayenta da shi. Ranar Zuli bata rintsa ba, tana zaune a falo tana jiyo sautin bidiran da ake akan gadonta na sanna. Washe gari da safe haka Musa ya sa ta a gaba dole ta dafa musu ruwan wanka, kuma ya ce ta tabbatar ta haɗa musu breakfast kamin su fito. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta yi abin da ya sa ta, dan ba ƙaramin so take wa Musa ba. Tana tsoron ya sake ta ta koma gidansa da zama. Dama gashi ta jima ba ta yi auren ba. Haka rayuwar Zuli ta ci gaba da tafiya a gidan Musa zuwa yanzu ba koyaushe yake kwana a gida ba, wanda hakan ita ya fi mata daɗi. Dan in dai a gida zai kwana, to ko da yan ya kwana yake zuwa biyu ko uku, dan yanzu likafa ta ci gaba ya fi ƙarfin mace ɗaya, sai dai biyu zuwa uku. Kuma in gari ya waye duk kayansa ita ce mai wankewa, in ba haka ba ta ci duka. Yau da wuri Aisha ta shirya saboda tana son zuwa gidan Zuli ta wuni, saboda tun da aka yi auren so biyu ta je, shi ma lokacin ko wata ba ta yi ba. Karfe 8 na safiya a gidan Zuli ta mata, wanda Zulin sai da ta firgita da ganinta. A falo ta soke ta, Aisha kuma mamakin abin da ya ramar da Zuli ta yi baki take yi. Kasa daurewa ta ce, "Kawas, me ke faruwa ne da ke haka kika yi baki kuma kika rame?" Kamin da bata amsa ne suka jiyo karar buɗe ƙofar ɗakin Zuli. Musa ne ya fito shi da ƴan matansa guda biyu, kowace ta rungume shi. Gashi kayan jikinsa kaɗai ya isa ya sanar da su waye su. A ruɗe Aisha take kallon shi, ta kalle shi, ta kalli Zuli wacce ta sunkuyar da kai tana kuka, kasa cewa komai ta yi sai ido. Musa ko ba kunya ya kalli Aisha ya ce, "Madam, ya kike? Ya gida, ya kwana da yawa? Kin yi wuyar gani." Mamaki ne da tsoro suka hana Aisha ba shi amsa ko a jikin shi illa ajiye panties da bra ɗin 'yan matan shi wanda suka cire a gaban Zuli. Ya ce, "Ga su nan, washing and drying and then ironing kamin mu dawo." Bai jira amsar ta ba suka fice shi da 'yan matan shi. A zabar Aisha ta kai duban ta gurin Zuli ta ce, "Kan bala'i, yau na ga abin da ban taɓa tunanin faruwarsa ba. Zuli, ki ce mafarki nake yi please." Ta faɗi tana girgiza Zulin wacce in ban da kuka ba abin da take yi. Da kyar Aisha ta shawo kanta ta bata labarin abin da ke faruwa. Zuga ta Aisha ta shiga yi kamar da yadda suke mata. Ga mamakin ta sai ji ta yi Zuli ta dakatar da ita da cewa, "Aisha, wai me yasa kike ɗauka kowa ma banza ne irin ki? To bari ki ji in faɗa miki. Kin gari halin da nake ciki ko? To wallahi har gobe ina son mijina kuma babu dalilin da zai sa in bar shi. Zigar ki gare ni ki adana ta, ki bari in kin samu wata shashasha irin ki sai ki bata ta ɗauka, amma ba ni Zuli ba. Bari ki ga in je in yi aikin lada." Ta miƙe game da kwasar kayan da Musa ya ajiye mata na 'yan matan shi ta tafi wankewa. Kwakwalwar Aisha sai da ta daina aiki na 'yan mintuna, zuciyarta ce take harbawa da ƙarfi yayin da wasu hawayen baƙin ciki suka fara biyo fuskarta. Ba ta da sauran magana, jakarta ta ɗauka ta bar gidan, zuciyarta na mata ƙuna. Aisha da kyar take ganin gabanta aka har ta ƙaraso gida, jakarta da kiɗin mota ta tayar akan kujera, sannan ta haura sama inda ɗakin ta yake, tana kuka mai tsuma zuciya. Wayar ta ciro domin kiran Ruki dan gani take Ruki ba za ta ci amana ta ba. Tana kiran ta ba jimawa Ruki ta ɗauka ta ce, "Hello Ashanti, ya kike?"
Cikin ɓacin rai ta ce, "Ruki, dama gadar zare kuke kulla min ban sani ba. Me ya faru?" Ruki ta tambaya. Kwashi abin da Zuli ta mata ta yi ta faɗa wa Rukin. Ga mamakin ta sai ta yi Ruki ta fashe da dariya sannan ta ce, "Sannan ki Aisha, amma fa kin jima kina baccin asara wanda sai yanzu kika farka. Kuma Zuli ta min daidai da ta miki hakan, dan inda ni ce sai na miki shegen duka a yayin da kika fara bani gurguwar shawara." Al'amin ya surprise visit yake so ya bawa Aisha, shi yasa bai kira ta ba ya sanar da ita zuwan shi. Ya fi so sai dai ta gan shi kawai. Shigowa ya cikin gidan cikin sanda dan bai so ko motsin shi ta ji. Mamaki ne ya kama shi ganin gyalanta da ke din mota akan kujera a falo wanda ko ba a sanar da shi ba ya san daga unguwa ta dawo. Ran shi ya ɓaci amma sai ya haɗe ɓacin ran ya haura sama inda ɗakin ta yake. Wayar da ya ji tana yi ne yasa ya dakata a ƙofar ɗakin yana sauraron abin da take cewa. Cikin kuka Aisha ta fara magana da cewa, "Ruki, dama akwai ranar da za ta zo ku ci amana ta. Wallahi ko da wasa ban taɓa tunanin faruwa haka daga gare ku ba. Kun cutar da ni da yawa, kuka dinga zuga ni akan na dinga ɓata wa mijina rai, har sata sai da kuka sani na masa. Ƙarshe ma ba ku bar ni haka ba, har sai da kuka sa na kashe wasar baji a tun tana ciki ta hanyar nuna min zuwa gurin boka ya mata asiri. Wallahi kun cutar da ni da yawa, ba zan taɓa yafe muku ba. Yanzu da wani ido zan dubi Sirbaji da Al'amin in ce su yafe min ni ce na kashe wasar baji ya?" Da idan da kika dubi bokan da ya asirin da shi zaki dube mu. Al'amin ya bata amsa lokacin da yake ƙoƙarin shigowa cikin ɗakin. Wayar da ke hannunta ce ta faɗi yayin da jikinta yake rawa ta ko ina, haƙuri take so ta bashi amma ina kalmar ta ki fitowa. Ja da baya take saboda ganin shi da ta yana ƙoƙarin ciro bel ɗin jikin shi. Al'amin tun da Allah ya halicce shi bai taɓa jin ɓacin rai kamar na yau ba. Dukan ta yake ko ta ina ba tare da tausayi ba. Garin dukan ta ne kai mata wani naushi a hannu wanda hakan ya jawo hannunta ya karye. Sai da ya ga ta daina motsi ya ƙyale ta. Kuka yake sosai a ran shi yake tunanin rashin imani irin na Aisha. Fita ya daga ɗakin ya je nashi ɗakin, durowar da yake ajiye muhimman takardu ya buɗe ya ɗauko result ɗin Aisha na asibiti wanda aka ce ba za ta ƙara haihuwa ba. Bai taɓa nuna mata result ɗin ba kuma mahaifiyarta ma ya roƙe ta kar ta faɗa mata. Shi yasa Aisha bata san komai ba game da rashin haihuwar da ba za ta sake yi ba. Dawowa ɗakin da ya ɗauke da takardar a kwance ya same ta tana ta ihun hannunta ya karye. Tsawa ya daka mata sannan ya ce, "Daga ni har Sirbaji baki cuci kowa ba illa kanki, kuma ni dai ban yafe miki ba wanda na san ita ma ba za ta yafe miki ba. Yarinyar nan bata tare miki komai ba amma kika ɗauki karan tsana kika ɗora mata. Baki ji tausayin wahalar da ta sha ta cikin ba amma kika iya zuwa aka kashe mata abin da za ta haifa. To alhamdulillah Allah ya saka mata ta hanyar da ta dace. Ga result ɗinki nan wanda likitan da ya amshi haihuwar ki ya bayar na cewa ke da haihuwa sai wani ikon Allah sakamakon magungunan hana ɗaukar ciki da kike sha." Wurga mata takardar sannan ya dora da cewa, "Kin makanki Aisha, kuma ki tattara naki naki ki bar min gida, na sake ki saki ɗaya." Wata gigitacciyar ƙara ta saki bayan ya gama maganar. Da kyar ta jawo jiki ta zo gaban shi tana kuka tana roƙon shi ya gafarta mata. Hankaɗe ta ya fice daga ɗakin kai tsaye harabar gidan ya nufa. Umarni ya bawa mai gadi da cewa ya tabbatar nan da 30 minutes Aisha ta bar masa gida, kuma in ta fita ya kulle masa gidan. Direba ya sa ya kai shi gidan iyayensa. Ko da isa gidansa still ran shi a ɓace yake da kyar iya yi musu sallama. Hankalinsu tashi da suka gan shi ainihin da ba su saba ganin shi ba. Tambayarsa suke me ya faru da shi. Sai dai dan nutsa sannan ya faɗa masa abin da ya faru. Dukkan su ba wanda bai firgita da jin labarin ba. Daga ƙarshe fatan Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi suka dinga yi masa. Inda mahaifinsa ya ƙara da cewa ka rage saurin yanke hukunci cikin fushi. Amsawa ya da insha Allah ya daina. Aisha da kyar ta miƙe ta fara neman mayafinta, kuka take kamar ranta zai fita, ga hannunta da yake mata azabar ciwo. A haka ta daure ta haɗa iya abin da za ta iya ɗauka ta ban masa gidansa cike da ɗimbin da na sani. Ta biyo ƙawaye gashi sun kai ta sun baro ta, rasa ina za ta sa kanta ta yi. Driving take amma ko gabanta ba ta gani, Allah ne kawai ya kai ta gida lafiya. Tana parking da gudu ta shige cikin gida tana kuka mai tsima zuciya kan mamanta ta faɗa wacce ke zaune tana yankan alayyahu. Da sauri ta ajiye wukar tana tambayar ta me ke faruwa. Cikin kuka Aisha take faɗin, "Wayyo Allah na inda na cuci kaina, na biyo sharrin ƙawaye, gashi yau sun kai ni sun baro ni, yau mijina ya sake ni haɗe da sakamakon ba zan sake haihuwa ba a rayuwata." Wani kuka ta sake rushewa da shi. Mamanta jikinta ne ya kama rawa kamar mazari jin zancen Al'amin ya saki Aisha. Da kyar ta iya tambayar Aisha me ta yi masa. Nan ba Aisha ta kwashe komai ta sanar da inna. Wani gigitaccen mari inna ta wanka wa Aisha har sau biyu da na Aisha ta so maganin taurari saboda mari ne ba na wasa ba. Cikin ɓacin rai inna ta ce, "Aisha, gaskiyar Amin ne da ya ce miki kanki kika cuta, to wallahi kanki kika yi wa. Aisha, yaushe rashin imanin ki ya kai haka? Kika iya kashe wa mace ɗaya tun tana ciki? Ke ko me yake nema wanda Aminu ya gaza yi miki? Wallahi kin yi rashin mijin da ke da samun kamar sa har abada a zamanin nan. Na taya ki murna, sai ki zo mu jera a gidan a rasa gane wacce ce uwar a cikin mu. Zancen ba za ki haihu ba kuma sakayya ce Allah ya ma wacce kika zalunta." Maganganun inna sun shige Aisha sosai, take numfashin ta ya fara barazanar daukewa. Kamin inna ta yi wani yunkuri ta na Aisha ta zube a ƙasa sumammiya. A gigice inna ta yi kanta tana kiran sunanta amma ina ko numfashi ba ta yi. Ruwa ta ɗebo ta yayyafa mata shi ma a banza. A ruɗe inna ta yi ƙofar gida neman taimakon jama'a, nan da nan aka shigo aka ɗauki Aisha zuwa asibiti. Ku yi min afuwa yanzu tsakar gida mu kwana a nan gurin, mu haɗu da ku a jibi inda zan kamo kashi na 12. Labari ya taho gangara. Kada ku manta, ku yi subscribe ɗin tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.